Ta tashi, waɗancan sai su samu ƙofar shigowa Najeriya. A yau wata nawa da kawo sojojin Amerika Najeriya? Me ya canja a tsaro? Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Ko ba haka ba? Ku riƙa lura, mumini shine wanda yake kula da abin da ke gudana a kewayensa. Mumini shine wanda yake mai da hankalinsa akan me ke gudanawa. Wai an kawo sojojin Amerika har wata 2 babu abin da ya canja na tsaro, babu shi. Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Kwanan nan mun ga yadda jirgin Najeriya ya je ya hallaka mana sama da ɗan adam 200. Ɗari nawa? 300. Wai amma saboda rashin tsoron Allah, hukumomi a Najeriya wai suna cewa wai 'yan ta'adda aka kai wa hari. Matan su ne 'yan ta'adda? Yara su ne 'yan ta'adda? Mutanen ƙauyuka su ne 'yan ta'adda? A ji tsoron Allah, a sani bayan gidan gwamnati akwai kabari. Bayan gidan gwamnati akwai kabari. Na ji gwamnoni da dama da suka yi wannan magana, ranar tashin alkiyama za ku maimaita. Za ku maimaita. Duk wanda ya buɗe baki ya ce 'yan ta'adda aka kashe, ranar lahira zai maimaita. To, kasuwa mutane mutuwa za su yi? Idan ka ce mutane ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe masu? Ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe? Koko kana kai wa mutane abinci ne? Wannan magana ce na yaran naku, maganar 'yan sanda. Ko ba haka ba? Wai maganar banza kenan. Yawwa, kuma da can da mutane suka buɗe kasuwar suna cin kasuwar, duka nau'ukan jami'an tsaro ba su san da kasuwar ba sai yau. Wa'annan mutanen wai suna magana da mu, wai me kuka fi mu? Kuna ji kun yi boko, mu 'yan menene? Kuna ji me kuke da shi wanda ba mu da shi? Me kuka ɗauki al'umma? Yanzu a wannan gurin namu akwai masu PhD, akwai masu digiri, akwai masu ilimi daban-daban. Kawai don ba sa gwamna shikenan ya nuna ba su da ilimi? Kawai don ba sa jami'an tsaro ya nuna ba su da ilimi? Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Da gangan aka kashe mana mutane musulmai a jihar Borno. Wallahi da Kirista aka kashe ba za su yadda ba. Wallahi ba za su yadda ba. Mu ma saboda lalacewa ce. Don haka wannan kuskuren da ake na jirgin sama ba inda yake faruwa sai arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ma daidai inda musulmi suke nan kadai yake faruwa. Don haka mu abin da za mu ce, waɗanda suka yi wannan aiki, ya Allah ka san su, Allah ka haɗa su da bala'i. Duk wanda yake da hannu wajen hallaka al'ummanmu, Allah ka yi mai kisa irin na Adawa. Duk wanda yake da hannu wurin kashe al'ummanmu, Allah ya masa kisa irin na Samudawa. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ji daɗi ma abin da aka yi wa al'ummanmu, Allah ya wulaƙanta shi. Haka za mu riƙa yi, wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ka ji wata ƙarya da maganar banza, wai mutanen 'yan ta'adda ne. Bayan Allah kun sace kuɗinsu, sun haƙura sun ƙyale ku, suna cin 'yar kasuwa su ci abinci, kun zo kun kashe su, lahiran ma sun tafi kuna bin su da ƙarya. Wanda irin bala'i ne wannan? To sai kuma gashi wani ya zo, shi kuma an aiko shi, je ka zagi annabinsu saboda fada ya tashi. Ƙwarai kuwa, a wannan gaba ina so mu fahimci wani abu. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi manzon Allah. A babi na adalci, domin mu Allah ya umarce mu da yin me? Da yin adalci. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi annabinmu. Sannan wanda ya wannan zagin, to ba ya yi ba ne da yawun Kirista, ya yi ne da yawun kansa shi. Kuma daga cikin ahalul kitabin Kirista an samu waɗanda ke fitowa suna masa martani, suna nuna rashin kyautawarsa. Kamar dai yadda Allah ya gaya mana cewa a cikin ahalul kitabi akwai waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma shi suke yin hukunci da shi. To waɗannan Kiristoci waɗanda ba su zagi annabinmu ba, ba su cutar da mu ba, ba su aibata mana addini ba ko littafinmu ba, ba mu da matsala da su, kuma muna zaune da su lafiya.
Amma waɗanda suka goya masa baya, ko a cikin Kirista ko a cikin Musulmi, waɗannan su muke magana a kansu. Jama'a, mun gane? Da wannan za mu je misali na gaba. Ɗaya daga cikin malamai wanda lalura ta sa sai mun kira shi, abin da ya sa muke ce masa malam, ba za mu cire masa rigar da Allah ya sa masa ba, sai in shi ya cire wa kansa. Akwai ɗan uwa Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid, wasu na mai laƙabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna. To, ni na fi ganin sa a matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Wannan maganar ban taɓa jin wanda ya yi rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin manzon Allah. Ban taɓa jin wanda ya yi magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nura Khalid. Cewa ya matuƙar Musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago Annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaran da aka kai hari Filato, duk kun sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure ce, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu Musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa ka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da Annabi. Ina Annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi Annabin. Kuma wannan arnan da ya zagi Annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin Musulunci da zagin Alkur'ani. Don haka maganganun Malam Nura Khalid babu adalci ciki ko ɗaya, hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsagwaron son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda Musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu, in dai kai adili ne ka san haka. To, wannan magana ta shi ɗan uwa Malam Nura Khalid muna dai tir da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya. A wannan gaba nake so in taɓo ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba gaba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad, ina kuke? Eh, har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu babu, shiru kace ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai Ahalus Sunna, 'yan Izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan Izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne, wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci, hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na Musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin Musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku?
Ina lauyoyi na musulmi? Wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, Izalar Kaduna, Izalar Jos, Ɗariƙa, Fitiyanu, Ƙadiriya, kowa ina kuke? A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzan Allah. Haka ya kamata. To amma ina? Shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki, mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, a nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasanmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ƙayar baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalar nan jama'a ba wasa bace. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo Annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace bata taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne mabiya manzan Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya sa mu da muke kaso 80 a Najeriya, a zo a ƙirga, a yi kirge ka gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa. Amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu, kuma maganar ta tafi haka nan, wannan lamari ya bani mamaki. Wallahi ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi, mun faɗi abin da yake addini, sai wasu masu babbaƙun kaya su ce wai malami ya zo, suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in ya zo. Ga mai laifi ƙarara, har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi. Ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi, bare mu sa ran za a hukunta shi, babu.